In baka taɓa ganin ijaba a aiki ba, to kayi wannan ka ga abin da zai faru. To saboda haka bayan ka cika surar sai ka kuma karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane iri, sai ka karanta ƙafa 11, sai kai subhana rabbika kuma ka shafa. Allah ya datar da mu, kada a manta da mu cikin addu'a in an yi ayyuka irin waɗannan da Allah a dinga sakowa da mu. Buƙatunmu da buƙatun masu wasicin buƙatun su gurin mu duka Allah ya biya mana gaba ɗaya. Ga wani aiki na suratu Yusufa mai ban mamaki. Muna nan tafe da ayyukan suratu Yusufa a wannan makaranta tamu mai albarka. Muna nan tafe da ayyukan irin abubuwa da ake yi da ita. Ita suratu Yusufa tana da abubuwa ƙwarai da gaske wanda su mata sun sani ita suratu Yusufa suran su ce, duk da Alƙur'ani duka namu ne baki ɗaya, amma dai lallai suratu Yusufa mata tana dacewa da ku ƙwarai ƙwarai da gaske. Amma muna tafe insha Allah. Wannan wani aikin ta ne wanda wato malamai almajirai sun san shi sosai da sosai, wato gun illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha ɗin nan. Zaka samu ayyuka kala kala a wannan guri sama da cikin carbi. Kowane aiki kaifiya iri daban-daban kuma kowanne mai rai saboda gurin abin da ya ƙunsa. To a nan mu ma irin aikin ne na ita suratu Yusufa ɗin insha Allah. A bi ni dalla dalla, wallahi aikin ya fita kuma mutum ya daure yayi zai yi farin ciki insha Allah. In mutum ya daure yayi zai yi farin ciki. To amma a bi ni daki daki kamar yadda aka saba dan a fahimci yadda aikin yake, kada ka ruɗe insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Ina ƙara nanatawa masu yawaita yin sadaka, masu yawaita yin ayyuka da muke badawa. Akwai wani ɗan uwa da na sani daga Nijar, da wuya kaga aikin nan ya wuce shi, duk wani aiki da aka bayar har sai ya aiwatar da shi. To ina ba da shawara a dinga yawaita sadaka, a dinga yawaita sadaka saboda harara ta ayyuka. Yauwa, karanta sunayen Allah manya, ayoyin Ƙur'ani, salloli, nau'o'i na zikirai. A lallai ana buƙatan a dinga sadaka, tana sauke harara, kuma sadaka tana jawo ijaba. Da wuri a ga sur'atul ijaba. Sadaka da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe. In dai ba abu an ce ga irin abin da ake so a yi sadaka da shi ba, to babu matsala, sai kai sadaka da abin da ya samu. Allah ya datar da mu. To shi wannan ana so gun da kake zama mai tsarki, jikinka mai tsarki, ma'ana kana da alwala kuma gurin da za ka yi aikin yana da tsarki. To sai kai sallah raka'a biyu da niyyar biyan wata buƙata. To in ka yi raka'a biyun nan, kowace sura za ka iya karanta kowace sura. To bayan ka idar sai ka zauna a inda kai wannan nafila, sai ka yi istighfari 100, sai kai salatin annabi 100. In nace salatin annabi ban faɗi kowane iri ba, to za ka iya yin kowane iri. In dai nace kawai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ban ce ga irinsa ba, to za ka iya kowane iri. Saboda haka za ka iya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. To za ka iya yin kowanne, ko kuma duk salatin da kaga za ka yi. Abin da nake so a kula da shi shine duk salati kar ka sake baka ce da manzo Allah shugaban mu ba. Yauwa, Allahumma salli ala sayyidina, sannan ka faɗi sunan annabi. Kar ka dinga faɗan sunan annabi tsura babu girmamawa. Kar ka dinga faɗa haka, ka faɗi girman annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce shugaban mu, dan shugaba ne, ya ce ni shugaban duk ɗan adam ne. To ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar wa da kansa sallallahu alaihi wasallam. Idan a salatul Ibrahimiyya zai koyar bai saka wannan kalmar sayyidu ɗin ba, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sani mutum ne mai tawadu, amma da ke wajibinsa ne ya sanar da mu shi shugabanmu ne, ai ya faɗa cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhar. Da haka sai ka ɗauko wannan kalma ta siyada sai ka sako ta cikin salati. Duk salatin da aka ce sayyidina, to da haka ka yi 100, sai la ilaha illallah 100. To shikenan sai ka buɗe ƙur'aninka, ka kamo suratu Yusufa, sai ka yi bismillah, sai ka fara karanta suratu Yusufa, ka fara karanta suratu Yusufa har sai ka zo gurin illa hajatan fi nafsi Yaquba, illa hajatan fi nafsi Yaquba.
To idan ka zo wannan guri illa hajatan fi nafsi Yaquba a cikin suratu Yusufa aya ta 68 kenan, to sai ka tsaya a nan. Idan ka tsaya illa hajatan fi nafsi Yaquba, kakka ce qadaha, ka tsaya iya nan illa hajatan fi nafsi Yaquba, sai ka tsaya iya nan. To sai ka rufe, sai ka ɗan jawo zaren nan na Qur'ani. Idan ka ɗan jawo shi to sai ka sa a tsakiya sai ka rufe. Idan ka rufe to shikenan sai kai salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina fil alamin innaka. Duk da riwayoyi ne iri-iri, to duk wanda ka ɗauka in dai salatu Ibrahimiyya ne to sai ka yi shi ƙafa 100. In ka ce illa hajatan fi nafsi Yaquba sai ka jazare ka rufe Qur'ani, sai ka karanta salatul Ibrahimiyya ƙafa 100. To idan kai sai kai addu'ar abin da kake nufi, me kake so a yi ma, me kake so, sai kai addu'a. Idan kai addu'a to sai ka buɗe Qur'ani, ai illa hajatan fi nafsi.